Abu na gaba, ai duk maganar da za mu tattauna din tana da alaka da wannan. Abu na gaba shine yanzu hali al'umma mun shiga wani hali na la haula wala quwwata illa billah. Mai cinikin 700,000 a kasuwa a irin ranar Laraba yana ce maka bai yi 20,000 ba, saboda babu kuɗi a hannun mutane. Mai cinikin miliyan 1 zai ce maka bai yi cinikin 30,000 ba, saboda babu cash ɗin kuɗi a hannun mutane. Mutane sun riga sun shiga hali ƙwarai, kuɗaɗe sun bar hannunsu sun koma bankuna. To bayan kuɗaɗe sun bar hannunsu sun koma bankuna, sai kuma ya zama kuɗaɗen sabbin ba sa fitowa, tsofin kuma da suke hannun mutanen kullum neman su ake ana rasa su. Da yawa daga cikin mutane mun samu kanmu a wani hali. Wasu dama a ɗabi'a duk abin da ya faru kafin kaga sun ce subhanallahi ko a'udhu billahi ko su yi addu'a ne sun yi zagi. To irin wa'innan sun tsinci kansu a halin zagin shugaban ƙasa kullum. Daga sun dan shiga wani hali zagin shugaban ƙasa suke. Wasu kuma fa suna da tunanin cewar ba mamaki wannan manufar ta shugaban ƙasa manufa ce da za ta taimaka wa talaka a ƙarshen magana. Wannan abin da ya kamata shawara ce, ba dole ba ne. In ka ga dama za ka zagi shugaban ƙasa, in ka zage shi zagin daga bakinka iya inda kake zai tsaya, shugaban ƙasa ba zai san ka zage shi. In ni ma mai faɗa ka saka da ni, ni ma daga iya inda kake za ka tsaya, ba zan san ka zage ba. Ina ganin zagi ɗin kaman ba zai zama mafita a al'umma a wannan yanayin ba, domin zagin fa ba zai kawo maka kashi ɗin kuɗin su zo aljihunka ba.
Gaskiya ne.
Wallahi jiya akwai mutumi na wani malami yana wasu ƙauyuka daga ƙauyukan garin Potiskum ɗin nan, yake faɗa min, ya ce min kwanansa uku, kwanansa uku, ya ce min yana neman cash ɗin kuɗi na 50,000 ko 30,000 kai ko ma nawa ne da zai yi amfani da shi, ya rasa. Ya ce min ta kai niƙa da za a kai niƙa da za a kai niƙan gari da za a yi abinci, ya ce 200 da za a bayar a kai niƙan gari an rasa. Ce masa baka bincika wani? Ya ce min ya bincika duk masu POS. Sai in ce masa haka aka yi? Ya ce ni. In ce masa to ba matsala, ni dan shi ya tashe ni a bacci ma, ina bacci wajen ƙarfe 2 da wani abu. Sai in ce masa to ba matsala, ka bari bari in dan bincika maka. Ga Malam Ahmad yana gefe na, shi na kira. In ce masa yaya za a samu cash ɗin kuɗi? Ya ce malam da kamun magana tun safe da za a samu 80,000, amma yanzu ina ga za a iya samun 25,000. In ce masa to ina gida ka kawo. Ya kawo min 25,000 ɗin, na fita da kuɗin na je kasuwa, ya zo ya karɓa. Daga garin abin da ya tada maganar, saƙo zai aiko min daga garinsu, ya ce 500 da za a hau mashin daga ƙauyen nasu a zo nan, daga can zuwa nan 250 ne zuwa inda nake, sannan daga nan a koma can 250 ne. Ya ce min 500 ɗin da za a yi kuɗin mashin ɗin an rasa. Mun gane?
Na'am.
Sai ya ce to kai tsaye. Sai ce mai ya haka? Sai ya fara bani labarin har ya kai ga cewa kuɗin da za a kai nikan garin ma an rasa. Wannan Malam Ahmad ɗin shi ya kawo min 25,000, na fita masa da shi kasuwa, ya zo ya karɓa. To abin mamaki shi ne, ba wai ina nufin wannan abun ba ma cikin tsanani ba, kawo labarin wannan bawan Allah ina so mutane su fahimci ni ma na san tsananin da ake ciki. Tsanani kowa ya sani, dole wanda bai saba yawan addu'a ba zagi zai.
Wanda ya saba addu'ar ma in ransa ya ɓaci zai iya yin zagi.
Gaskiya tabbas.
Mun gane ai.
Ƙwarai.
To amma mu tuno da wata aya ta Alƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Ba mamaki ka so wani abu, abun kuna son sa amma sharri. Ba mamaki kuma ku ji kuna son wani abu, abun amma in ya faru masifa ce gare ku. Wani abun kuma wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Zai yi wani abun kuna son sa ya zama sharri ne, wani abun kuma kuna kin sa ya zama in ya faru din alkhairi. Allah yana da wannan tsari. Zai yi ka so abu na masifa, wallahi da abun Allah zai bar shi ya zo ya same ka, masifa za ka fara. Wani abun kuma ba mamaki ya zama idan har ya faru kana kin abun, kana matuƙar kin abun, amma abun daga ya faru alkhairi ne gare ka. To ni abun da na fi so kafin yau ma dama in mun zanna abun karatun nan muna wannan addu'a. Kuma dan wannan matsin ya faru ba zai sa mu daina addu'ar ba. Ubangiji Allah ka sa wannan matsin da aka shiga ya zama alheri ga al'umma.
Amin.
Wannan shine abin da mu za mu roƙi Allah. Saboda yanzu haka daga wannan rashin naira a hannun mutane, daga wannan rashin naira, da naira take a kwanakin can, ina jin wasu suna faɗa mun, shi wancan mai canjin na Kano ya ce mun suna canja jaka ɗayan Nijar a matsayin naira 150,000. Ashe ta kai har wajen 400,000, jakan Nijar ta kai 400,000 Najeriya. Amma da aka zo yanzu a kwana biyun nan aka fara samun wannan matsin rashin nerar a hannun mutane. Ka zo da kudinka na Nijar ɗin, kana so a canja a baka nerar, to nerar ta fi kudinka na Nijar ɗin saukin samuwa.
Ƙwarai.
To yau an waye gari jakan Nijar ɗin ta dawo 600 Najeriya. Wannan alheri ne gare mu ko cuta? Alheri ne. Da idan ka tafi da naira 2,000 a naira 2,000 ne Najeriya, naira 2,000 Najeriya, idan ka shiga Nijar abin da za ta saya maka bai kai abin da jaka biyun Nijar za ta siya maka. Jaka biyu ba za ta saya ma ba. Ga Malam Haruna ma da yake yana shiga Nijar din yana kaɗa min hannu yana nuna min ba za ta saya ba. Mun gane? Ga wani direba ma, Malam Abdullahi, ya ce shayi ma in ka je da 500, shayi da biredi a ɗan fasa ma kwai, 500 ba za ta ma ba. Ko ina gaba fasa kwan ma ko? To ba sai da fasa kwan ma ya ce shayi da biredi ma 500 ɗin Najeriya ba za ta iya siya ma a Nijar. To amma ne wannan matsewar da aka yi ta sa neran Najeriya ta fara daraja a kasuwannin duniya, ta fara sa tana daidai da wasu kuɗaɗen ko tana neman ta haura mukaminta na baya. To kun ga idan baka bincike za ka yi ta zagi, za ka yi ta zagi, amma ba mamaki wannan matsewar za mu samu kanmu a cikin matsi na wasu kwanaki ne, amma fa nerar ka za ta zo ta yi matsayin da za ta iya saya maka abin da kake buri da daraja.
Gaskiya ne.
Amma a ce ka je da naira 10,000 Najeriya Nijar, abin da jaka 5 ta Nijar za ta saya ba zai iya saya maka abin da 10,000 Najeriya take saya ba. Me yake nuna mana? Kudin ya zama kamar kuɗin cinka.
Ƙwarai.
Kudi ne mara daraja.
Gaskiya ne.
Amma a ce a yau ana maganar jaka ɗayan Nijar ɗin ta dawo 600, idan aka sake samun wasu kwanaki ba mamaki jakarsu ta dawo daidai da jakarmu, su zama suna kunnen doki.
Ƙwarai.
Kun ga ai alhamdulillah, burinmu shine farashin kuɗinmu ya tashi. Don wannan karyewar farashin kuɗin wallahi an ce shi yake jan tsadar abubuwa da yawa.
Gaskiya.
To kun ga idan haka ne, ai ba burinmu mu ci gaba da zama cikin masifa, al'ummar ƙasashe suna sama da kanmu, mu kuma muna ƙasansu ba. Don haka fatanmu mu yi addu'a idan za mu iya, don ba dole ba ne shi ma yin addu'a.
Ƙwarai.
Allah ya sa wannan tsarin ya zama alkhairi a ƙarshe ga al'umma.
Amin.
Dan na ji Sarki Sunusi ya fito yana cewa masu zaɓe su jefa ƙuri'a a ba su kuɗi ma, a ga kuɗin da za a ba su wannan kara. Ba za a samu ma kuɗin da za ka je ka danna ƙuri'ar a baka ba. Da a baya za ka zaɓi wanda ba mamaki ma shi zai haddasa yaƙi, ko yaƙi yana faruwa a garinku ya ce oho muku saboda kun ci kuɗinsa kuka jefa masa ƙuri'a. Yanzu kuma tunda ba kuɗi za a sai, ba kuɗin da za a sai ƙuri'ar, za ka duba wanda ka san kana mazatan alkhairi ne ka jefa masa. To ba siyan ƙuri'ar za a yi ba. In ka ga dama ka jefa, oho maka, in ba ga dama ba ka san yadda za ka yi, ba wanda zai baka ko sisi. Kun ga wannan, in har za a yi zaɓen ba tare da kuɗi ba, ba sayan ƙuri'ar za a yi ba, cancanta al'umma za su zaɓa. Shi ma wannan zai zama alkhairi a ƙarshe insha Allah. Wannan shine Ubangiji Allah ya sa wannan tsarin ya zama alkhairi a ƙarshe ga al'umma. Allah muke roƙa, muna fatan Allah za ka amsa mana, Allah ka amsa mana, ka sa wannan tsarin ya zama alkhairi, kar ya zama cuta daga farko har ƙarshe ga al'umma. Allah ka sa hakan ya zama tallafi ne da ci gaba ga ƙasar mu ta Najeriya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.